Sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da abin da Allah ya faɗa shine za mu yi, amma shi kuma sai ya gyara. Saboda haka ka ba shi haƙƙinsa gaba ɗaya, babu zagi, ba cin mutunci, ba tawaye, ba zanga-zanga. Kuma ka ce, ya Allah, haƙƙina kaza, ka sa shugaba ya bani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarara ya faɗi wannan. Muna tare ko? Wani ya ce, duk wanda ya ce kar a yi zanga-zanga, ku je hohi daga kan mumbari. Allah tsine masa albarka. Ɗan jahila kawai, jikan jahilai. Ya kawo ubansa ya hau mumbarin, ya zo ya wa'azi ba? Ai ubansa ma malami ne. Idan ya me? Ko ya tuba? Allah ka yafe min, ya ce ya tuba, in ji mutane. Wai ya tuba, alhamdulillah. Allahu akbar. Ko ya gaya masa. Allah sarki, abin tausayi. Kuma wallahi a yadda da tubansa. Duk da ya zama ɗan uwa, musulunci haka yake. Kar wani ya sake masa bakar magana. Ni ma wallahi da na san ya tuba da ba zan faɗa ba. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Jama'ar musulmi, an yi zanga-zanga iri-iri. Ya ruguza Libya, inda na fi sani. Na yi shekaru a Libya. Na san yadda Libya take. In ba shekaru irin nawa kai ba, to na fi ka sani yadda rayuwarsu take. Aka ziga su, suka raba ƙasar biyu, suka bai wancan makami, suka bai wancan makami. Ku kashe junanku. Gashi nan. Tunda kuna da fetur, kuna yaƙi, muna sace fetur ɗin. Sudan kwanan nan, na je Sudan, mun raka Sheikh. Yadda Sudan, Khartoum da muka je, muka je wasu wurare na tarihi kaman Omdurman da sauran wurare, jami'o'i na karatu a Sudan, a cikin Khartoum kawai, 'yan Najeriya kawai, wallahi da aka je Jami'atul Afirqiyya, 'yan Najeriya suka gayyaci malam. 'Yan Najeriya sun fi kusa, sun fi cikin masallacin nan. Suna karatu, kowa na karatu, maza da mata. Aka ce makiya sun baiwa mutane biyu makamai a Sudan, general general, sun ce su kashe junansu. Kowa ya ta ɗebo ‘ya'yansa, wasu suna gudu ta mota. Ai duk kun ji ta Sudan, ta ina ana ta gudu ta mota, ana so a tsira da rai. Ɗalibai sun gudu, lakcarori sun gudu, gini an rusa. Kwanan nan aka ce wani ya ce wanda duk ba ɗan Sudan ba yana zaune a Khartoum, to maza maza ya bar gurin. Kenan za su ƙona ƙasar, za su ƙona headquarter ƙasar. To yanzu kai mahaukaci, so kake aiwa Najeriya haka? Ina ka faɗa mai inda zaka je. Su suna maƙwabta da Misra, suna maƙwabtaka da ƙasashe da yawa daban-daban, za su sulale su tafi. Kai ka gaya min inda zaka je. Ka yi gabas ka tafi Kamaru ko Chadi inda ake yaƙi. Ka yi Nijar, me za ka samu a can? Ka yi yamma ka faɗa Kwatano, Benin. Ka yi yamma ka faɗa ruwa. Wane za ka zaɓa? Idan aka kunna wa Najeriya wuta, ka gaya mu inda za a je. Ba ka da gun zuwa. Saboda haka, jama'ar musulmi, Mu shafa kanmu ruwa. Shugaba kowanne ne yana da nasa kuskura. Ba mun ce kai ma a gidanka akwai naka ba, ni ma akwai nawa. To kansula ne bai da laifi, chairman ne bai da laifi, gwamna ne bai da laifi? An ce gwamnonin ma sun fi laifi. Wai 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 fa nace. To idan haka ne, ka tattara laifin gaba ɗaya ka bai shugaban ƙasa, ka yi adalci? Kai ina naka laifin? Ka binne, kana ambatar na wani. Wani aka binciki gidansa, ba dan shi ne mai gidan ba, da wasu an kore shi daga gidan ba. Yadda yake riƙe matansa da 'ya'yansa, haƙƙinsu duk ya ƙi bayar su, kuma yana da abin da zai bayar. To kai ɗin in ka zama shugaban ƙasan, ai watakila bindige mutane ma za ka riƙa yi. To kowa ya gyara nasa. Tambayoyi na nan a gaban Allah, amma fa babba ya fi tambaya mai yawa. Lahin aka dinga yi ma babba tambaya, kai zai daɗe a da yana yi, da yake dai Allah baya daɗewa akan al'amari, amma tambayoyin babba sun fi zafi. Allah ya ba mu mai sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Zaɓaɓɓun shugabanninku su ne waɗanda kuke son su suke son ku. Wa tasiluna alaihim wa yasiluna alaikum, ko wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Ku ne musu addu'a, su ne muku addu'a. Wa shiraru a'immatikum alladhina tabghudunahum. Ashararan shugabanni su ne waɗanda kuke kin su, wa yubghidunakum, su ma suna kin ku. Wa tal'anunahum wa yal'anunakum, kuna tsine musu, suna tsine muku. Shirar. Qalu, qulna ya Rasulullah, afala nunabidhuhum? Ya Rasulullah, ba za mu yi watsi da su ba, mu bijire musu, mu zanga-zanga, mu tawaye, inda zalika, lokacin da suka yi mana tsinuwar muna musu tsinuwar. Qala la, ya ce sam, ma aqamu fikum salata, la ma aqamu fikum salata, sam, matuƙar suna sallah a cikin ku, matuƙar suna sallah a cikin ku, ku yi musu biyayya. Mu koma wancan hadisi, mu roki Allah ya ba mu namu haƙƙi, kuma zai ba mu, ko ya kwata a wurinsu da ƙarfi, ba ruwanka, ya baka, kana gida. Allah taimake mu. Jama'ar musulmi, mu ƙara godiya ga Allah. Kiki kaka, kiki kaka tsakanin Labour da gwamnatoci, kiki kaka, kiki kaka, yana daga cikin matsalolin ƙasar nan. A baka 20,000, kwana 2 ta ƙare ko uku, sauran kwana 25, da kuɗin wa za ka yi? Kai, akwai jihar da aka ce har yanzu akwai salaran da ake biya bai kai 20,000 ba a wata jiha, in ji rediyo. In kuma ba haka ba ne, kaga za su kama masu rediyon kenan. Haka ne? To kaga fi sabilillahi, a wannan yanayin me za ka yi da 20,000? Amma shugaban ƙasa suka zauna, suka tattauna, suka tattauna, suka ce 70,000. To ɗan fara takawa ai ko? Daga 20 zuwa 70, ka san kai kuma talaka da baka aiki, to ka shirya. Domin a cikin 100 mutum 13 ne suke aiki da za a bai wannan kuɗin a Najeriya. A cikin mutum 100, mutum 13 ne za a bai wannan kuɗin. Sauran mutum 87 ba su da ko kobo a nan. Saboda haka su kuma ina nasu? Kuma 55 ko 50%, 50 a cikin 100 na 'yan Najeriya manoma ne. To su ma a kawo musu taki daidai da salaran 70,000. Ko maka haka ba adalci ba ne? A kawo manoma taki su 50 a cikin 100, ma'aikata 13 ko 15 a cikin 100 an ba su 70,000. Manomi 50 a cikin 100 a kawo musu nasu Me nasu? Bawan Allah a ƙauye yana noma, a bashi taki da sauƙi. Don Allah in aka yi haka ba an yi mai? An yi awu daidai. Kuma ina 'yan kasuwa, ina masu sai da abinci, ina masu sai da kayayyaki? Don Allah kar ku yi amfani da dama an ƙara wa ma'aikata salary ku dinga zumbula musu tsada. Sai dai in kun sayo tsada, to a'a, tsaya mana, ai na sani. Idan tsada ka sayo, ya za ka sayar arha? Amma dai kar a yi amfani da wannan damar. Mun ga wannan zamanin Udoji, Allah ya sa muna nan. Udoji daga ƙara kuɗi, mai 70,000 ɗin ma in ba sa'a ba zai ce gara ma da. Don idan ya shiga kasuwa da 70 ɗin, da ƙyar zai fito da 15. To don Allah kar a yi wannan, kar a yi wannan. Kuma gwamnati za ta shiga cikin harkar ta ga yadda za a yi duk ɗan ƙasa ya rayu a cikin ƙasar da daɗi, ba sai ma'aikaci ba. Muna ji jama'a? Ko mu ƙara godiya ga Allah. Ana ta kiraye-kiraye, duk mai hankali yana kiraye-kiraye kar a yi zanga-zanga ko? Babban kira ga jagoranmu a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya masa kariya, Allah ya ɗaukaka darajarsa. To a nan jihar ma, wallahi jami'an tsaro sun kira malamai kakaf na garin nan, na jihar nan. Duk malamai da malam da muna malam, duk an kira. Kun san ittifaƙin da aka yi? Kowa an faɗi don Allah kar a zai ce wallahi dama ba za mu yi ba mu. Shine ra'ayin malaman Gombe. Ba ruwanmu da zanga-zanga. Kai da kake da ɗa mai kunnen ƙashi, ka ja kunnensa. Sannan wasu ce, ai malaman ba sa yi wa gwamnati nasiha. Ƙarya kake yi. Me ba a faɗa? Malamai sun tafi har inda gwamnatin take, suka je suka yi musu nasiha tun ba yau ba. To ya za ka yi, kai ne mai abu? Amma malaman jihar Gombe da aka tara su, sai suka ce, to wallahi ba za mu yi zanga-zanga ba, za mu sa a zauna lafiya, amma a dawo da tallafin fetur. Shi ne ra'ayin malaman Gombe, da malam da muna malam ɗin duka. To don Allah wannan su, tun da su muke da ikon gani, ba mun gansu ba, suka ce su kuma wallahi za su tura musu, za su faɗa. To ya za ka yi kai in ba hakan ba? Kowa ya yi nasa. Masu ganin ƙanana su ga ƙanana, masu ganin na tsakiya su ga na tsakiya, masu ganin manya su ga manya. Allah taimake mu. Ai ana murna an baiwa ƙananan hukumomi kuɗinsu a hannu. Wannan ma yana da kyau, amma fa mu sani ko a hannun wa yake in ba shi da amana. Ba akwai matsala ko babu? Amana. A ba su kuɗinsu amma amana. Kaga yanzu zaka gane ga aikin gwamnatin jiha, ga aikin ƙananan hukumomi. To yanzu kana ganewa ne? To kaga zaka ga aikin kansila a unguwarku. Zaka ce wane kansila yayi aiki kaza, gashi wane ne. To yanzu cin duhu. Ko ba cin duhu ba ne? Ina zaka gane aikin wane da na wane da na wane da na wane? Abu a duhu, kai ba kyau. Wallahi a haska fitila, lantarki mai ƙarfin gaske. Kowa ya ga kowa, a san wanda ya yi, a san wanda bai yi ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.